Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa shafi'ina wa maulana wa murabbina wa qurratu a'yunina Muhammad Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله عن كافة أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Amma ba'du, ‘yan uwa masu tarin albarka, muna muku sallama ta addinin Musulunci, sannan kuma muna muku barka da yau, barka da kasancewa tare da mu a wannan gida mai tarin albarka. Kamar yadda aka sani, a wannan gida kamar kowane lokaci insha Allahu ana gabatar da abin da Allah ya sawwaƙa a ba da, abin da ya shafi kwarjini, farin jini, dafa'i, jalabi, magunguna da sauransu. To insha Allahu, cikin ikon Allah yau muna ɗauke da wani babban muhimmin sirri na dafa'i. Wani muhimmin sirri ne wannan muke ɗauke da shi na dafa'i. Insha Allahu dafa'i mai girman gaske ƙwarai da gaske. Wanda wannan dafa'i, ‘yan uwa, yadda ake aikata shi, insha Allahu wanda duk yake fama da ainihin jifa ko da ƙullun maƙiya da makircinsu da makaru, to insha Allahu a ainihin a rubuta wannan sirri kamar yadda a gan shi ya fito haka duka, to haka ake rubuta ƙafa 41. Ana rubuta ƙafa 41. Wannan shine rubutun, sai hatimin na gaba mahaɗin sirrin kamar yadda muka hasko shi can ya fito gaba ɗaya, to haka ainihin za a rubuta sau 41. In Allah ya yarda mace za ta yi wannan sirri, namiji zai yi wannan sirri. Idan an rubuta kamar ƙafa 41, to ana so a yi kamar ainihin kwana 7 ana yin shan wannan sirri. Ai kamar kwana 7 ana sha, kada a yi ɗan kaɗan, a yi da yawa. Inda iko ma mutum yana da kuɗin da zai ba mai rubutu ko yana iya zama ya rubuta ma kanshi, to kamata da ya mutum ya yi ko da kwana 21 ko kwana 41, insha Allahu ta'ala Allah zai ba shi kariya. Ga hatimin nan kamar yadda ake gani, a rubuta ƙafa 41 tare da wancan rubutu da muka gwada muku shi ma 41. Insha Allahu an rubuta sai a samu ainihin ƙaiƙayi koma kan masheƙiya. Ya an samu ƙaiƙayi koma kan masheƙiya. Duk da dai a wannan gida insha Allahu mun san duk dafa inda za mu ba da muna haɗa shi da ire-iren waɗannan itatuwa na dafa'i, waɗannan hakukuwa. Insha Allahu na san wanda ke bibiyar mu ya san muna gwada mashi ƙaiƙayi koma kan masheƙiya. Ba abu ba ne ba wanda bai sani ba. Ƙaiƙayi koma kan masheƙiya amma ba a gane shi ba, wanda bai gane ba ko yau ya fara shigowa channel ɗin mu, to ya je wajen masu saida magani ya ce a bashi ƙaiƙayi koma kan masheƙiya, zai gan shi insha Allahu ta'ala. Duk da dai wani lokacin za mu ƙara haska maku hoton shi ku gan shi. To insha Allahu sai a daka wannan ƙaiƙayi koma kan masheƙiya, a ainihin tankaɗe shi yanda za a iya sha. Sai a rinƙa zubawa cikin wannan rubutu da aka yi na wannan hatimi da wancan sirri da ya gabata. Insha Allahu gaba ɗayansu ake rubuta ƙafa 40, a rinƙa zuba wannan ƙaiƙayi koma kan masheƙiya.
Ana sha insha Allahu, ana ɗan rage kaɗan a ɗan shafa fuska da hannuwa da ƙafafu. To insha Allahu Allah zai ba da kariya akan azzalumai, maƙiya, mugu da muguwa da maƙetaci da maƙetaciya. Allah zai kare mace da namiji insha Allahu. Kowa zai yi wannan sirri kuma sharrin mace da namiji gaba ɗaya Allah zai kare kowa insha Allahu ta'ala. Saboda ƙarancin lokaci muna taƙaitawa a nan, sai idan Allah ya ba mu iko domin haɗuwa a goron Juma'a. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Buƙatun mu zahiri da na baɗini Allah ka biya alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Masha Allah.